Sannan kuma ka je ka duba usulul hadis. Ni kamar yadda na faɗa cewa hadisan nan su suka sa ma na bar hadisan kafin a zo kan Alƙur'ani. A usulul hadis, shafi na 96, rawa Abu Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam قال: لا تكتبوا عني، ومن كتب عني غير القرآن فليمحه. An rawaito daga shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce: la taktubu anni, kak ku sake ku rubuta min wani abu, wa man kataba anni ghayra alqur'ani, duk wanda ya rubuta min wani abu ya ce daga ni ne bayan alqur'ani, ya ce to falyamhu, ya shafe wannan abu. Aka ce kuma wa hadhal hadisu asahhu ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin yafi kowanne inganci daga abin da garorin manzo Allah a cikin wannan babi. To kenan shi da ya rubuta, da umarnin wa ya rubuta? Duk ma'abucin addini ya san duk wanda bai yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai da addini. Sannan duk wanda Annabi ya hana abu ya zo ya yi abun, to ba a lissafa shi daga cikin masoya manzon Allah kwata kwata. Sannan kamar yadda ya ce shi Sa'idul Khudri kuma ya ƙara cewa jahadna bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi ƙoƙari dangane da Annabi, muka ce an yi azalna akan yi mana izini fil kitabi akan rubuta hadisai, fa sai ya kiyata. Wa fi riwayatin anhu rawa an Abi Hurairata annahu qala: kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa nahnu naktubu al ahadisa, muna ta rubuta hadisai. Fa qala, sai ya ce: wa ma hadha allazi taktubuna, menene wannan kuke rubutawa? Qulna, sai muka ce: ahadisa nasma'uha minka, muna rubuta hadisai ne wanda muka ji daga wurinka. Qala, sai ce: kai Abu Hurairah, kitabun gaira kitabillahi, yanzu wani littafi za ku rubuta bayan Alqur'ani? Yace: atadruna ma dalla al-umam qablakum, kun san kawai abin da ya halakar da mutanen gabaninku? Yace ba su hallaka ba illa bi maktatabu min alkitabi ma'a kitabillahi ta'ala, sai da suka rubuta wani littafi tare da littafin Allah. Binciki Tarihu Tashri'il Islami, shafi na 70 zuwa 71. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da su malaman tarihi suka ba mu, sai Abubakar, sai Umar. To ka dibi tarihi ka ga meye alaƙar su da hadisi, ba su da alaka da hadisai. Dubi Tarihu Tashri'il Islami, shafi na 70 zuwa na 71, ya ce anna Siddiqa jama'a an-nasa ba'da wafati nabiyihim faqala: innakum tuhaddisuna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadisan takhtalifuna fiha wan nasu ba'dukum ashaddu ikhtilafan, fala tuhaddisu an rasulillahi shay'an, wa man sa'alakum faqulu bainana wa bainakum kitabullahi, fastahallu halala wa harrimu harama.
Kibla FM.
A Tariku Tashri'il Islam aka ce Abubakar Siddiq ya tara mutane bayan rasuwar manzon Allah, ce to na ji kuna yin hadisi kuna cewa wai daga Annabi, kuna ta saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya ce to mutanen da za su zo bayan ku sai sun fi ku tsananin tsananin wannan sabanin. Yau ko gashi mun gani, saɓani ya sa za a kashe ɗan uwanka musulmi, kana murna saboda bambancin aƙida, har ba ake jefawa. Mu kalli daga inda wannan ƙungiyoyin suke da hadisan, mu ga ɗa mai ido suka haifa can wurin. Ka dibi duniyar Larabawa yau, kai ka ce wata aya ce ta ba su umarni su riƙa wannan kashe juna. Ya ce to ina sanar da ku, ku haramta abin da Ƙur'ani ya haramta, kuma ku halatta abin da Alƙur'ani ya halatta. To ka ce shi Siddiq bayyin addini da yake Alƙur'ani kaɗai ne a lokacin ya hana a rubuta komi. Sai Umar. An Abi Salmata an Abi Hurairata qultu lahu: akuntu tuhaddisu fi zamani Umar hakaza? Muhammad bin Amr ya ce, kai Abu Huraira, zamanin Umar kau kana rubuta hadisan nan a riƙa ce an Abi Huraira? Fa qala lahu, ya ce law kuntu uhaddisu fi zamanin Umar, da na kasance ina yin hadisi zamanin Umar, ya ce wallahi la darabani, da sai ya zane ni da bulalan nan tashi. Sannan kamar yadda na kawo ɗazu cewa a zamanin shi Umar ɗin akwai mutane uku daga ruwaito hadisi aka ɗamre su. Akwai daga cikinsu akwai Sa'id ibn Ibrahim, akwai Umar, akwai wato Sa'id ibn Ibrahim, sannan kuma akwai Mas'udul Ansari, akwai Abad Darda'i. An ɗaure su dalilin ruwaito hadisai. Sannan kuma mu ɗauka kamar yadda kai a fahimta kaka ganin cewa Sahihul Bukhari da Muslim da Muwadda za su haɗa kan al'umma. To dukkan su sai da suka yi kaca-kaca, ba wanda ya yarda da wani. Shi ka je ka duba Tadribur Rawi na Imam Suyuti, ya ce ma ba da kitaballahi asahhu min Muwadda Malik, ba wani littafi duniya mafi inganci kamar Muwadda.
A'a, wasu kuma suka taso suka ce a'a, wa mata ta addini sama kitabun asahu min kitabin Muslim, suka ce a'a, ba kamar Muslim kwata kwata. Ha, su kuma mabiya Bukhari suka ga kowa zaɓen nasu yake, suka ce to laulal Bukhari ma raha Muslim, suka ce ba dan Bukhari ba ai da shi Muslim din ba zai ji ƙanshin musulunci ba saboda almajirin shi ne. To gaya mani ranar da za su bi juna, tun da Bukharin da Muslim da Muwaɗɗa su kansu mabiya waɗannan littattafan a rubuce gashi an rubuta cewa su kansu saɓani ne a tsakaninsu. Kuma ka ƙara dubawa shi cikin Tanwirul Hawalik, sharhu Muwaɗɗa Imamu Malik, an ce shi Imam Malik ya ruwaito hadisi 100,000, amma kafin ya mutu sai da ya ci gaba da zub da shi, sai da ya koma 500, ya zub da 99,500, kuma duk wanda ya zub da nan akwai ƙala Rasulullahi a jikin shi. To gaya mani daga aka saukar da Qur'ani wace aya aka taɓa cewa an gano kuskuren ta aka yada ta? Kuma daga cikin maganganu a lokacin da shi Asadus Sunnah ya zo man raddi kan abin da na faɗi, na je yana cewa ai yana man ƙalubale kan na ce sallallahu alaihi wasallam. To na ce wannan abu ya bani mamaki ƙwarai da gaske a yadda na san shi babban malami. Allah ya gaya mana inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da aka ce sallu alaihi wa sallimu taslima, ai ina ga laifi na aurenka bai wuce da na yi larabci ba, na ce tsira da aminci su tabbata ga annabi. To laifi na aurenka da na yi larabci ne, kuma ba wata doka da ta ba mutum cewa kada ya yi wani yare, ko filatanci ko yarbanci ko turanci ko larabci. Saboda haka cewa ba sallu alaihi ba sallallahu alaihi wa sallam, to abinda na fahimci abun kawai zancen illa hadisai da illa ƙungiyoyi kake so ka ɗauki hankalinmu daga wurin, ka ɗauko wani labarin ya rusa wannan topic ɗin da aka kira ni don in tattauna akan shi. Saboda haka kuma na ba da dama, duk abin da kake so mu tattauna akan shi na amince. Wannan in muka da muka fara to za mu ƙarasa shi, in muka ƙarasa shi ga baki ɗaya, duk abin da kake so kuma sai ka kawo shi ma sai mu ɗora shi a faifai sai mu tattauna. Saboda haka zan baka lokaci in saurare ka, ka yi magana kuma ni ma in yi.
Masha Allah, kuna sauraron mu akan Kibla FM, suna na.